Za ka iya amfani da littafin su ka ba su hujja. In ji inda za ka kawo ayoyin Ƙur'ani, za su ce ba su yarda da su ba. Sai dai ka ce a cikin littafin ku an ce kaza, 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 kaza. Dan me ba ku yarda ba? Kamar maganar alwala, kamar maganar sujjada. Dan me ba sa alwala, dan me ba sa sujjada? Sannan a cikin littafin su an ce akwai wanda zai zo su bi shi, ga irin sifarsa. Ƙur'ani ya faɗa mana wannan. In ya zo su bi shi, kuma shi ne Ahmad. Ko ba haka ba ne? Amma da ya zo, maimakon su gaskata, suka ƙaryata. To irin mujadalar da za ku yi da su kenan don ku nuna musu cewa ga addinin Allah na ƙarshe karɓaɓɓe, sauran addinai an soke su. Kamar tsohon kuɗi. An taɓa yin kuɗi a Najeriya wanda ba naira da kobo ba. Ko ba? Waɗanda suka san zamanin da aka yi wannan kuɗi suna ƙarewa ko ba sa ƙarewa? Yanzu a nan ina tsammanin waɗanda suka san wannan kuɗi suka kashe shi su ɗaga hannu. To kaga mafi yawa, mafi yawa, ani? To gashi waɗanda suka kashe wancan tsohon kuɗi su ne kaɗan yanzu a nan. Kenan wata ran za su ƙare ko ba za su ƙare ba? Wata ran sai an nemi wanda ya ɓadda wannan kuɗi an rasa. Haka ne? To rashin samun waɗanda suka kashe wancan kuɗi ya nuna ba a yi kuɗin ba. An yi? To mutum yanzu in ya ɗauko wannan tsohon kuɗi komai kyansa, a ce ya ajiye shi bai taɓa shi ba, ya yi fito kare da shi sabo. Don Allah zai je kasuwa ya sayi shinkafa? Sai a ce ya taɓu ko? Ba mai karɓa? To walillahi al-mathalul a'la, haka kwatankwacin addinin Kiristiyaniti yake yau. An taɓa yin sa, Allah ya yarda da shi a wancan lokaci, amma yanzu Allah ya soke shi, kamar yadda ba za ka karɓi tsohon kuɗi ba. Ina fata an gane. Saboda haka wanda duk yake so ya yi addini karɓaɓɓe, inna dina inda Allahil Islam. Addini karɓaɓɓe a gun Allah shine musulunci. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Wanda ya nemi wani addinin musulunci ya zama addini gare shi, falan yuqbala minhu, ba za a karɓa masa ba sam sam, wa huwa fil akhirati min al-khasirin, ranar lahira kuma yana cikin masu hasara. Ina fata an gane. Saboda haka addini rayayye yardajje shine musulunci. To mu da muke da rayayyen, wasu suna ƙoƙarin kashe mai rai, wasu kuma suna ƙoƙarin raya matacce. Don Allah matacce zai tashi? Abin da yake faruwa kenan yau. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya ce kar ku jayayya da su sai da abu mafi kyau. Kar ku jayayya da su don zagi, don cin mutunci, don wulaƙantawa, illa billati hiya ahsan. Raja'a ijabatihim ila al-iman. Za ka yi wannan kuma don tsammanin karɓar su su yi imani. La ala tariqil ighlazi wal mukhashana, ba ta hanyar wato kaurarawa da magana mai zafi, wal mukhashana, da kuma kausasa magana ba. Ba a son haka. Ina fata an gane. Illa alladhina zalamu minhum, sai waɗanda suka yi Zalunci daga cikinsu. Bi an harabu, misali suka yaƙi musulmai, wa abau an yuqirru bil jizya, kuma suka ƙi su tabbatar da jizya. Fajadilhum bisayfi, to kai jayayya da su da takobi, hatta yuslimu aw yu'tul jizyata an yadin wa hum saghirun. Sai sun ba da jizya an yadin. Ba da zai aika ya ce a kai masa, a kai ga da Allah ga na ku kai an yadin, kowa ya kawo da hannunsa. Za a tabbatar da kaskancinka, sai ka kawo da kanka, ba aika kuma a kaskance. Wa qulu, kuma ku musulmi ku ce, liman qabila al-iqrara bil jizyati, ga wanda ya karɓi tabbatar da jizya, ku ce masa, idza akhbarukum ko bi shay'in, in kun faɗa muku wata magana, mimma fi kutubikum, mimma fi kutubihim, mimma yuwafiqu al-haqqa, in sun faɗa muku abin da yake cikin littafin su amma ya dace da gaskiya, to ku ce amanna billazi unzila ilaina, ku ce mun yi imani da abin da aka saukar gare mu, wa unzila ilaikum, ko mun yi imani da abin da aka saukar a gare ku. Saboda me? Saboda ya dace da abin da addinin mu ya faɗa. An gane ko? Wa saddiquhum wa la tukadhibuhum fi dhalika. Ku gaskata su, kar ku karyata su a cikin wannan. Menene na karyatawa? Idan wani ya zo ya ce, kai jama'ar musulmi, Allah ɗaya ne, ko mai kar ko Fir'auna ne, idan ranka sai ka ce ka faɗi gaskiya a wannan wurin. A wannan wurin da ka faɗi gaskiya. Wani ya ce kar a bauta wa kowa sai Allah, to ka faɗi gaskiya a wannan wurin. Haka ne, komai rashin gaskiyar mutum ya faɗi abin da littafin mu ya tabbatar, sai mu ce daidai ne, littafin mu ya riga ya faɗa. Wa ilahuna wa ilahukum wahid. Kuma Ubangijinmu abun bauta da Ubangijinku abun bauta guda ɗaya ne. Wa nahnu lahu muslimun. Kuma mu masu miƙa wuya gare shi ne. Mana ba a ce maka wa nahnu muslimuna lahu ba, faɗa haka ba. Me wannan yake na usulubi? Yana nuna maka cewa akwai ne, akwai hasru, wanda yake nuna cewa mu gare shi kawai muke miƙa wuya. Ma'ana ba za mu miƙa wuya ga kowa ba sai ga Allah. Na.
وكذلك أنزلنا إليك الكتاب فالذين آتيناهم الكتاب يؤمنون به ومن هؤلاء من يؤمن به وما يجحد بآياتنا إلا الكافرون.
Wa kadhalik, hakan nan ne, anzalna ilayka alkitaba, muka saukar da wannan littafi zuwa gare ka, shine Qur'ani, kama anzalna ilayhim at-taurata wa ghayraha, kamar yadda muka saukar da at-taura zuwa gare su da wajen at-taura, Injila, Zabura da sauran sufi Ibrahima da sufi Musa. Falladina atainahum alkitaba, waɗanda muka ba su littafin at-taura ka Abdullahi ibn Salam wa ghairihi, yu'minuna bih, su sun ci tudu biyu, sun yi imani da littafin da aka ba su kuma sun yi imani da Qur'ani. An gane ko? Wa min ha'ula'i, kuma daga cikin waɗannan mutane, man yu'minu bih, akwai waɗanda suke imani da shi, amma wa ma yajhadu bi ayatina illa al-kafirun. Ba kowa yake jayayya da ayoyinmu ba sai kafirai. Min qaumika, daga cikin mutanenka, min al-yahud, wa daga Yahudawa, wa zahara lahum anna al-Qur'ana haqqan, bayan kuwa al'amari ya bayyana gare su cewa Qur'ani gaskiya ne. Wal ja'i bihi, kuma wanda ya zo da Qur'anin ko muhiqqun, mai tabbatar da gaskiya. Wa jahadu zalika, amma suka yi jayayya da wannan.
To me?
وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون.
ثم شرع تعالى في بيان نصب الدليل على كون القرآن معجزة. Sannan Allah Maɗaukaki ya shiga cikin bayanin cewa yana kafa dalili da yake nuna cewa Ƙur'ani mu'ujiza ne. Faqal, sai Allah ya ce, wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabi. Baka kasance ba ya Muhammad sallallahu alaihi wasallama kana karanta wani littafi ba kafin Qur'ani, wala takhutuhu bi yaminika, kuma baka rubuta yi da hannunka. Dalla hadha ala anna al-khatta yutazawalu bil yamin. Wannan yana nuna cewa rubutu ana rungumarsa ne da hannun dama, li'annahu ibada, domin rubutu ibada ne. To ina masu yi da hagu? Sun yi sakaci, sun ƙi koya da dama tun suna ƙanana har suka miƙe da hagu. Ba wani ba hagu a duniya. A babu wallahi, barin su aka yi tun ya ƙarami kawai. Gaskiyar magana ke, babu ba hagu. Eh da to ba mai hannu ɗaya kuma ya ba ni zai yi. An gane ko? Sai ce idan ai law kunta qari'an katiban ya Muhammad sallallahu alaihi wasallama, da ka kasance mai rubutu ne, mai karatu ne, lartabal mubtiluna, da masu barna sun yi kokonto. Al yahudu fika, yahudu za su yi kokonto su ce, wa qalu, su ce, allazi fi tawrat annahu ummiyun la yaqra wa la yaktub. Da sun ce su annabin da suka karanta zai zo a cikin Attaura, an ce baya karatu baya rubutu. To da Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya zo yana karatu yana rubutu, sai su ce ba gaskiya ba ne. An gane ko? To yanzu da suka ce ba gaskiya ba ne fa, to yanzu kuma sun faɗi ba gaskiya ba ne, amma ba a zuciya ba, a zuciya sun san gaskiya ne, ki kawai suka yi. An gane ko? To kamar yadda ya zo a cikin Sahihul Bukhari, anna rajulan akala inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bi shimali. Wani mutum ya zo yana cin abinci da hannun hagu. Faqal Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce, kul bi yamini, ka ci da dama. Faqala la astati'u. Saboda girman kai, wai kar a yi masa umarni ya bi, yana ga ya wuce ga sai ya ce ba zan iya ba. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lastata'ta, to kuma ba za ka iya ba. Shike da magana ta an masa addu'a. Ka ce ba za ka iya ba ko? To ba za ka iya ba. Ma mana'ahu illa al-kibru, ba abin da ya hana shi ya yadda ya bi ya ci abincin da hannun dama sai girman kai. Qal fama rafa'aha ila fihi, daga nan bai sake daga hannun zuwa bakinsa ba. Yake nan maganar girman kai. Kaga wani yana nuna mana cewa idan kana yin abu sai aka faɗakar da kai mummuna, sai aka faɗakar da kai, to ka faɗaka. A wani taro, babban taro da manyan mutane, sai aka raba abin sha. Wani babban mutum sai ya kama ya buɗe, sai ya kama da hannun hagu, wallahi ya iya sha. Sai na taso daga inda nake, sai na raɗa masa a kunne, na ce ka sha da dama. Sai ce malam na gode, na gode wallahi tallahi na ji daɗi ba kaɗan ba. Ya ce malam na gode, Allah ya saka da alheri. Bai sani ba, da yawa ba su san aibin abin ba. To kar ka gani kuma ka kama zargi. Kaga wannan yanzu ba a samu lada ba da ni da shi duka. To da na je ina ce ka gan shi ko?
Da hagu yake ci ba. To kaga ba lada sai zunubi. Kuma ba zai daina ba dan bai ji ba. Haka ake so, in ka ga abu ba daidai ba ka faɗa, ka faɗa mai abin. In dai so kake a gyara, to in ka faɗa wa mai abin, insha Allah, in dai Allah ya nufe shi da shiriya, zai gyara. Allah taimake mu. Me yasa ake amfani da hannun dama a abubuwa da yawa? Ana yi ne don girmama hannun dama, domin shaiɗan da hannun hagu yake ci, da hannun hagu yake sha. Shine aka umarce mu, mu kuma mu yi da hannun dama. Kamar me? Kamar sanya riga, ka fara sa hannun dama a hannun rigarka. Kamar sa wando, ka fara sa hannun kafar dama. Kamar sa kufi, ka fara sa kafar dama. Kamar sa takalmi, ka fara sa kafar dama. Kamar shiga masallaci, ka fara sa kafar dama. Kamar suwaki, ka fara goge dama sannan hagu. Kamar kwalli, za ka sa kwalli ka fara da idon dama. Kamar yanke farce, ka fara yanke yatsun hannun dama. Wannan duka girmama daman ne. Ina fata gane. Haka yanke gashin baki, ka fara da ɓangaren dama. An gane ko? Da cire gashin hammata, ka fara da na dama. An gane ko? Aske kayi, a fara da tsagin dama. Ina fata gane. Sallama daga sallah, a fara da dama. Assalamu alaikum. Ina fata gane. Wanke gaɓoɓin alwala a wanka na sunna ko na wajibi ko alwala, a fara da gaɓoɓin dama. Ina fata an gane. Amma akasin waɗannan, irin su ne shiga bayan ɗaki, ka shiga da hagu. In za ka fito, ka fito da dama. An gane ko? Yawwa. Haka idan za ka face majina, intikhabo, ka sa hannu hagu. Muna ji jama'a, wani kazamin hannun dama zai riƙe hanci. Kazami. Bai iya ba. In wani mutum zai face majina ya sa hannun dama, kai masa nasiha. Ka ce da hannun hagu ake riƙe hanci. Ina fata gane. Idan za ka yi hamma, za ka rufe bakinka da hannun dama. Da hannun dama ake rufe baki. Ina fata gane. To haka, idan za ka yi tsarki, da hannun hagu. An gane ko? To wannan muhimman abubuwa, fita daga masallaci, ka fara gabatar da hagu. Ina fata an gane. Za ka cire tufafi, wando ko riga, ka fara zare kafar hagu. Daga hannun riga, ka fara zare hannun hagu. Za ka cire takalmi, ka fara cire takalmin hagu. Za ka cire hufi ko socks, ka fara cire ta hagu. Kaga ashe gano jahili ba shi da wuya. Kuna tare da mutum ya jahilci wannan, sai ka ji ya kama yi da wanda ba ce a yi ba. Ya ce ka wannan bai sani ba, bari a tunatar da shi. Shiga gida da fita da shiga ɗaki da fita duk da kafar dama. Shiga da kafar dama, fita da kafar dama, ɗaki da gida. Ina fata an gane. Su waɗannan sun sha bamban da sauran. Shiga kasuwa ma haka, shiga da dama, fita da dama. Ka gane? To ƙofar kasuwar taku ta ina take? Ya za ka yi? Sabuwar nan ba ita za ka shiga da dama
Zai kawai mutum shagon sai shiga da dawa kawai.
Ciyaman kasuwa ce a
Ko da dawa. Ta jeji ne.
To jama'a, waɗannan abubuwa duka shari'a ce take koya mana. Sai mu yi ƙoƙari mu yi aiki da wannan. Kun ga a da lokacin malamai, teachers, bari mun kawo muku daga, ka taɓa ganin alaramma mai rubuta Ƙur'ani da hagu? Ai ba za ka gani ba. Ba za ka gani ba. Ashe bature ne ya kawo rubutun hagu. In dai ba alaramma, Ƙur'ani a ƙasar an rubuta ya fi miliyan nawa. Ba ka taɓa ganin alaramma mai rubuta Ƙur'ani amma da hagu ba. Ko bai kai alaramma ba, in dai ya yi karatun allo, to ba za ka same da hagu ba. To haka za ka samu manyan 'yan boko ma, manyan 'yan boko ma na da, lokacin ana karatun da tsari, da wuya ka samu mai yi da hagu. Sai dai 'yan zamani, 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 zamani. Na.
Abun da na sani shine tun ina primary one har na gama, to malaman ko da ba musulmai ba ma, kana farawa da dama, kana rubutu da dama, za a mai da kai, kana farawa da hagu, za a mai da kai hagu.
Yawwa.
Ni haka na sani har na gama.
A ƙa'ida, ka gane ko? A ƙa'idar koyarwa, kuma haka take har yau, dan kawai an sa maka yara 200 a gabanka. Ya za ka yi da su? An ce 30 ko 35. A ƙa'ida sai ka riƙe alƙalami ka gwada wa yaron yadda zai riƙe. Ya za ka gwada masa da hannu? Sai ka riƙe alƙalamin ka sa a hannunsa. Sai ka yi, ka sa shi ya kama rubutun. To yau kuwa ina ruwan malamin ma da abin da kake, da hannun da kake rubutu? Wani ko ba ka kwafa ma ina ruwansa? To su 200 a gabansa. Allah ya yi mana yawa, kuma ga lalaci, ga yawa ga lalaci. Kowa kullum kwanciya. Ƙwarai da gaske. Kwanciya. Yadda Allah ya mana albarka da yawa a Najeriya, don Allah ya kamata a ce shinkafa don a shigo da, wayo Allah, a shigo da shinkafa waje. Wanda biya da tsada. To ba kai gana wajen tsada. Ko ba ruwa ko ake biyan Allah ya ruwa. Wata ƙasa